Sauti na biyu, tarjamar juz'i na 30 na Kur'ani ga samari da yake zo muku daga cibiyarmu ta Haidar Center for Islamic Propagation. A yanzu bahasinmu zai fara da Bismillahirrahmanirrahim. Kalmar Bismillah kalma ce mai girma sosai. Bahasosi da yawa sun zo kan kalmar Bismillah, wacce take kunshe da harufofi guda 19, wacce take sirri ce daga cikin sirrin kidaya. Bismillah shi'ar ne na musulmi da suke buɗe ayyuka da shi, wanda ruwayoyi suka zo da cewa kowane lamari yana zama tauyayye ko lalatacce idan ba ambaci sunan Ubangiji da shi ba. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alba'u wassinu walmim, wayannan sirri ne daga cikin sirrin Ubangiji subhanahu wata'ala. Kuma an kaɗe alif saboda kasancewarsa sunan Allah mafi girma, sai zama an ce bismillah ba ce bismillah ba, saboda alif ya kasance a ɓoye, wanda yake shine baɗinin dukkan kamala ta ɗan adam. Falba'u baha'ullah, wassinu sana'ullah, walmimu majdullah ko mulkullah. Waɗannan ibarori ne da suka zo a cikin tafsirul Qummi, juz'i na 1, shafi na 39. Akwai a cikin Usulul Kafi, juz'i na 1, shafi na 89, babi ma'anil asma, hadisi na 1 zuwa na 3, shi ma ya yi nuni da wannan matsala muhimmiya. Kamar yadda wasu ruwaye suka yi da cewa sim ko ism sima, wato alama ce, alama ce da take nuni zuwa ga Allahu. Al'ismu sifatun limausufin, sifa ce na abin sifantawa, kamar yadda ya zo a cikin ma'anil akhbar na Saduk, shafi na 2, babin ma'anar ism, hadisi na 1. So da haka al'ismu sifatin limausufin, sifa ce na abin sifantawa. Wal ismu gairul musamma, sunan nan da ake cewa ismu bismillah ba shi ne abin ambato ba, ba shi ne ake cewa abin, ba shi ne Allah ba. Shi ismu, ismu alama ce. Ismu suna shi ne kalmar da take nuni zuwa ga zati da sifa, zatin abu da sifarsa, sai a ce mishi ismu, kamar alhayyu, al'alimu. Amma sifa tana nuna mai sifar abu ne, bayaninsa ne, kamar al'ilmu, alhayatu. Wannan shine bambancin suna da sifa. Suna, kamar yadda Imam Sadiq ya faɗa, yadda ya zo a cikin Usul Kafi, juz'i na 1, shafi na 89, babu ma'anar asma, hadisi na 1 zuwa na 3. Al-ismu law kana al-ismu huwa al-musamma, da suna ya kasance shine Ubangiji, lakana kulli ismin minha ilahan, da kowane suna ya zama Ubangiji. So da haka suna alama ce, abu ne fararre. Yasa da suna Allahu Ar-Rahmanu Ar-Rahim, Allahu Ubangiji. Imam Rida, Imam Al-Kazim, aminci Allah ya tabbata gare shi, baban Imam Rida, imami na bakwai kenan daga wasiyan manzon Allah 12, an tambaye shi kan ma'ana Allahu, sai ce shi ne wanda ya mamaye komai, babba da ƙarami, komai, duk wani samun yana ƙarƙashin danniyarsa. Duk shi ma dai har ila yau a cikin Usul Kafi wannan ma'ana ta zo, juz'i na 1, shafi na 89 da muka yi nuni a babin ma'anil asma. Shi yasa Imam Sadiq ke cewa da shi da Hisham dangane da wannan ma'ana: ya Hisham, al-khubzu ismun lil ma'kul wal ma'u ismun lil mashrub. Gurasa suna ne na abinci, ruwa suna ne na abin sha. Amma kalmar gurasa ba ita ce gurasa ba, kalmar suna ba ita ce sunan ba. Da mantik muke sai mu ce gurasa ita ce gurasa bilhamlil awwali, ba ita ce gurasa bilhamlil shayi ba. Ruwa ba ruwa ba ne bilhamlil shayi.
Amma ruwa shi ruwa ne bilhamdul awwal. Wannan da ta'arifi da bayani kalmar ruwa ta ci sunanta, amma wannan kalmar ba ita ce wannan ruwan na waje ba da muke gani. In ba haka ba, da mutum ya shaɗi wannan kalma ko ya sha wannan kalma, alhali ba haka ba ne. Ba zan so zurfafa samari ma'ana ba, amma muhimmi shine Allahu sunan Ubangiji ne, Ar-Rahmanu sunan Ubangiji ne. Wannan suna guda biyu su ne mafi girman sunan Allah. Ar-Rahimu, rahama, mai tausayi, mai jin kai, shi ma ya fito daga Ar-Rahman. Allahu suna ne da ya mamaye ko na suna, Ubangiji kenan. Ar-Rahmanu mai rahama, wacce rahama ce da ta mamaye komai, ta mamaye duniyar musulmi da duniyar da ba musulmi ba, ta mamaye shuka, ta mamaye duwatsu, ta mamaye ruwa, ta mamaye iska, ta mamaye komai. Don haka duk wanda ya riko da dokar rahama ta Ar-Rahman zai samu nasara kowaye. Bai yi ka zauna ba kai aiki ba sai ga nasara, musamman ma duniyar mu da lalace yawaita, kuma duk lalacin mu sai mu ɗora wa wata duniyar daban. Yanzu nan kaji mutum ya ce duniyar kaza ta kafirai ita ce ta yi mana makirci, duniyar kaza. Kai duniyar ka me ta yi? Ba ta da hankali kenan, sai duniyar kafirci ta yi mata tsari. Wannan nazariya ta wawaye ta fi ƙarfi a kwakwalen musulmi, komai daga waje ne. Amma su suna zaune ba abin da suke yi, ba abin da suke kawo kansu, ba wani plan da suke kawo kansu, sai neman taɗiya ga juna, sai neman cin diddigen juna, sai neman sharri ga juna. Magana ko da mutum ya nakalto ta ne da sunan nasiha, ya ce wa ɗan uwansa mumini kaza kaza, ko ya nakalto ma ya ce ga abin da wasu ka ce, yanzu nan sai masa hujumi, kai ka ce shi ya ce, ya ringa masa hujumi kenan. Idan ko ya masa nasiha to shine babban makiyansa. Wannan duniyar ce mai hankali, duniyar da ta yi riko da dokokin Ar-Rahman, ina dokokin Rahmaniya? Don haka ya wajibi ne manya su kama hannun ƙanana samari su ɗora su kan dokokin Ar-Rahmaniya ta Ubangiji Subhanahu wata'ala, domin su ci nasara a wannan duniyar tasu, domin su samu rahama. In ba haka ba, kada su zargi kowa, su zargi kansu. Daga cikin nazariyar wawaye wani na cewa ko tuntuɓe kai a ƙofar gidanka laifin ƙasa kaza ne. Subhanallah. Idan sun yi makirci, tasirin ɓarnar 5 ne cikin 100, matsalar da gare ka ne. Kai me kai wa kanka, me ka motsa, me na sama da kai ya maka? Wannan shi ne. So da haka duniyar da ta yi riko da dokokin Arrahmaniya, komai kafi kai ko da ba ta yadda akwai Ubangiji ba, al'amarinta zai miƙe tsaf ya daidai, lamarinta zai gyaru, ba ruwan Ubangiji. Kuma za ta iya turmuje ta rushe duniyar da ba ta yi riko da dokokin Arrahmaniya ba, ko da ko ta yi da'awar tana imani da Allah, ta dogara da Allah, tana kaza. Wannan baya cewa komai, baya canjawa sai kun canja. Ba baki ba ne, ba da baki ba ne. Amma dokokin rahimiya natija ce ta riko dokin rahmaniya. Wasu sun tafi akan cewa Ar-Rahim ta shafi mumine ne kawai, dokokinta a lahira suke aiki. Amma a bisa mahangata, Ar-Rahim natija ce ta riko da dokokin Ar-Rahman, saboda Ar-Rahimu ismun min asma'ir Rahman. Yawa Allah Ar-Rahman sunaye guda biyu, du'ullah awil adu'ur Rahman, ayyamma tad'u falahul asma'ul husna. Kamar muna cewa Ubangiji na da suna bi, Allahu da Ar-Rahman, sauran sunaye sunaye ne na wayannan sunaye. Ma'ana Ar-Rahimu, Al-Maliku, Al-Qudusu, Al-Jabbaru, Al-Muntaqimu, al da sauransu dai, dukkaninsu sunaye daga sunayen Ar-Rahman da Allah, suna ƙarƙashin su ne. Don haka mai riko da kalma Ar-Rahman Ar-Rahim aikace, kada ta zamanto a baki kawai, domin mu samu rahamar Ubangiji a cikin ayyukanmu na duniya.
Da kuma kyakkyawan sakamako a lahira. Da wannan ne za mu samu mafita, amma tafsilin bayani dalla-dalla yana da yawa sosai. Wannan shine ma'anar Allahu Ar-Rahman, mai rahama gamammiya, Ar-Rahim, mai rahama keɓantacciya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.